Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan makon za mu kawo muku shirinmu na musamman wanda muke gabatar muku da irin aikace-aikacen da mai martaba sarki yake a cikin gida da kuma fadojinsa na waje. A wannan makon za mu kawo muku shiri na musamman inda mai martaba sarki ya shirya wa jakadan tarayyar Turai hawan daba na musamman domin ganin yadda al'adunmu na masarautar Kano yake ciki. Ku biyo mu domin kallon yadda shirin zai kasance a wannan makon. Masu kallo, nan yadda kuke gani yaran sarki ne ko kuma za a iya cewa giwar sarki ne suke tsayawa a bakin ƙofa. Bisa al'ada ita wannan ƙofa ba wanda yake shigarta a doki sai sarki. Kuma wannan za ka ga kamar yaran sarki ne ko giwar sarki ake cewa, su suke tsayawa su yi layi da yaran hakimai a jere a ita wannan bakin ƙofa domin jiran fitowar mai martaba sarki tare da bakinsa da suka zo wannan gari domin gudanar da wannan daba da aka shirya musu ta musamman. Idan muka fito kuma ita ɗaya ƙofar, za ka ga 'yan bindiga ne suke fitowa da 'yan baka suke biyuwa ita wannan ƙofa, kuma inda suke tsayawa ga manyan baƙi da suke tsaye da kuma manyan hakimai na masarautar Kano, su ma suna dako a wannan guri domin jiran fito mai martaba sarki. Da kuma makiɗan fada nan su ma sun fito da al'umma, yanda ana ta kiɗa ana ta busa, abin da ya yi sai dai wanda ya gani. Nan kuma tawagar giwar sarki ce take fitowa daga ita wannan cikin gida, suke fitowa domin zuwa ƙofar kudu, ga kuma inda ba manyan baƙi suke zaune. Ga kuma wakilin shamakin Kano nan shi ma yanda ya samu guri ya dako yake jiran fito mai martaba sarki. Kuma al'ada kuma duk inda kaga tagwayen masu an fito da su, alama ce ta fitowa mai martaba sarki daga cikin gida. Gashi nan mai martaba sarki ya fito yana jinjina a wannan ƙofa, da kuma inda manyan baki suke su ma suna tsaye a wannan guri. Gashi nan manyan hakimai suna yin jinjina su ma a wannan guri. Ga kuma manyan bakin da suka zo, musamman shi wannan ambasada da aka shirya mai wannan hawa na musamman na hawan daba, shi ma za ka gan shi ya sa hularsa, ya sa babbar rigarsa, shi ma ya nuna shi ma al'ada ce ta masarautar Kano. Gashi nan ana ta jinjina, mai martaba sarki shi ma ya wuce wannan guri. Nan filin ƙofar kudu kenan, inda bisa al'ada duk wani bako da ya zo masarautar Kano a nan a wannan fili ake gabatar da ita wannan hawan daba ko kuma hawan daushe. Kuma duk bakon da ya zo akwai guri da aka tanada na musamman domin inda zai zauna ya kalli wannan hawa. Kuma za ka ga ga 'yan baka nan, ga 'yan bindiga nan, ga 'yan lifidi nan, su ma duk a wannan guri suna zagayawa domin kai jinjina. Ga kuma tawagar 'yan lifidi nan su ma sun biyo bisa al'ada. Kuma wannan abin da kuke gani su 'yan silke ake ce musu. Su kuma bisa al'ada shiga ce ta musamman suke, za ka musamman ko farin rawani ko jan rawani ko koren rawani, su shiga ce ta musamman da kuma su wa'annan ana ce kamar mayaka ne na mai martaba sarki da suke wucewa a wannan guri. Ga kuma jerin gwano nan na 'yan bindiga inda suke bin layi ɗaya bayan ɗaya, kowanne da bindigar shi an cika sa da harsashi, amma harsashi fa na 'yan bindiga na masarauta ake za a gansu ɗaya bayan ɗaya. Mai martaba sarki yana fara tawowa ake fara buga wannan bindiga ɗaya bayan ɗaya har akai inda mai martaba zai tsaya da wannan bindiga. Daga nan ne kuma mai martaba sarki yake kaɗo linzamin dokinsa domin shigowa shi wannan fili na ƙofar kudu domin zagayowa da kuma manyan baƙi inda suke su tashi su yi jinjina su yi gaisuwa ga mai martaba sarki. Ko mai martaba sarki yana samun guri ya tsaya tukuna akwai manyan hakimai da suke zuwa su ɗauko su kuwa su taho su yi jinjina a gaban mai martaba sarki su juya. Kuma mai martaba sarki yana juyawa ne ya yi jinjina da manyan baƙi ya gaisuwa tukunna ya kaɗa linzamin dokinsa domin komawa cikin gida. Kuma nan alama ga mai martaba sarki nan ya juya linzamin dokin shi ya shigo cikin gida, inda ya shigo ta ƙofar kudu ya taho yana ta karɓar gaisuwa gurin al'umma daban-daban da kuma manyan baƙi da suke wannan guri. Ga mai martaba sarki nan ya wuce zuwa cikin gida. Bisa al'ada dai mai martaba sarki ya juya linzamin dokinsa zuwa cikin gida. Bisa al'ada da yadda abin yake kasancewa, mai martaba sarki shi kaɗai yake shiga cikin gida akan doki, Ba tare da duk wani ko wani hakimi ko wani tawaga sun biyo shi ba. Kuma daga nan ne yake shiga cikin gida har zuwa rumfar ƙasa. Daga nan yake sauka akan doki a yi jinjina da al'umma, kuma daga nan mai martaba sarki yake shiga cikin rumfar ƙasa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, yanda mai martaba sarki ya shirya wa jakadan tarayyar Turai hawan daba na musamman. Sai ku biyo mu a shafinmu na YouTube Freedom Radio Nigeria domin ci gaba da kallon shirin. Sunana Shamsu Dawu Abdullahi nake kasancewa da ku.